إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan littafi a yau 10 ga watan Rajab, wata na bakwai, bayan shekarar ta 47, bayan 401, yau 30 ga watan 12 watan Disamba shekarar 25. Za mu ɗauki darasi na ƙarshe, shine darasi na 144 a shafi na 417 daga ɓangaren hagu, sakin layi na ƙarshe, min al-yasar akhir al-faqra, sakin layi na ƙarshe. Idan za a iya tunawa, farkon karatunmu na wannan littafi ya kasance 27 ga watan biyu, watan Safar, bayan shekarar hijira ta 43 bayan 101, wanda ya dace da 5 ga watan Oktoba, watan 10, shekarar 21. In ka duba za ka ga muna da shekara 4 da wata 2 muka fara karanta wannan littafi. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yadda muka karanta shi ya zama zai amfane mu a rayuwarmu da duniyarmu da lahirarmu, ya kasance ko dan shi muka yi, ya sa ladan da muka samu a ciki ya zama fi mizani hasanatina, kuma ya sa malam yana da kamasho a ciki al'aufar. Ƙarashin wannan bayani da malam ya ɗora ya ce, la ya adu wallah, ba zai taɓa yiwuwa ba ya kai abokin gaban Allah, sanutariduka bil haqqi hatta yarghama Allahu anfak, za mu bi ka da gaskiya, muna ruguza ka, muna ruguza aqidarka da ra'ayinka har sai Allah ya cusguna hancinka a ƙasa. To shine malam ya kawo musabbabin wannan magana, shine alaƙarsa da Mahmud Abu Rayya, wanda ya littafi akan zagin Abu Huraira da sauran sahabban ma'aikin sallam da izgilanci, wanda malam ya kashafa shi, ya tona masa asiri, ya nuna mana shi ba kowa ba ne illa karan farauta na 'yan mulkin mallaka da mustashriqai orientalist masu ta'assubanci, wanda suke so su ga ƙarshen musulunci da bayansa, suke so su ruguza sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan labari kullun ƙaruwa yake, ba ƙasar Turai ba kawai, har America, har Congress ɗin America suna daga cikin waɗanda suke kunna wuta. Yasa yanzu ba wutar take tashi take ruruwa illa sai an ga bayan musulunci ko musulmi a Nigeria, wanda America ta sanya mana ƙahun zuƙa, sai ta ga ba a musulunci, ba a faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da haka daman take. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Zalunci ne da keta da muta. To amma dai Allah yana nan, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ba akan mu aka fara ba, kuma zai yiwu idan an karar da mu a ce musulunci ya kare ba. Bayan mu akwai wanda za su zo su ɗauki tutar la ilaha illallah su yaɗa wannan addini. Ala ragmi America, ala ragmi anfi America, ko da America ta kiya ko ta so ko bata so ba, bi izzi azizin wa bi dhilli dhalil, sai wannan addini ya yadu ya kai inda Allah ya nufa zai je. Saboda haka shi yasa ana kai karar gulma cewa ana kashe kiristoci a Nigeria, yan Congress suka cappa daman haƙuri suke warewa da kwamiti kwamiti da jama'a jama'a ake warewa, programs kala kala online, yadda za a ɓata musulunci, a distorting ɗin musulunci, a ɓata sunna, a ɓata, a sanya wa musulmi shakka akan musulunci kansa. To insha Allahu, wato hakan su bai cimma ruwa ba, za su zama cikin baƙin ciki da hasara. Allah zai mana maganin su. Saboda haka muna cin magana da bayani a inda malam yake cewa wa shay'un akhar anna ar-rajula yakshifu amma fi qabi'ati nafsi. Wannan abu kuma daga cikin abin da malam zai faɗa, wato mutumin nan Allah ya tona masa asiri saboda makiri ne, baya son addinin Allah. Allah ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa min tahalukin ala shuhra, inda yake so wato kamar ya hallaka kansa saboda tsananin son shuhura, walau fil ithmi, ko da ya samu shuhura ma a cikin saban Allah, wal fujur da fajirci. Daidai yake da malam Labarin da ya ba mu, wani balarabin ƙauye wanda ya je bawali a cikin rijiyar Zamzam. Aka ce, ma hamalaka ala zalik, me yasa kai haka? Yace so yake shi ma ya shora, ya trending, a san shi koda da tsinuwa, ya shahara koda da tsinuwa, tunda ya san na alkhairi ba zai ci ba, to sai ya zo ɓangaren tsinuwa da sharri ya shahara, wal iyaz billah. Yace faqad da'a anna kitabahu al-awwal ahdatha dajjatan lam yahdutha, lam yuhadditha aw lam yahdutha kitabun arabi. Cewa wannan littafin sa na farko wato ya zo da dajja, rikici da cece kuce na jama'a, wanda ba wani littafi na larabci wanda ya kawo irin wannan cece kuce min qabl, kafin shi, illa kitabu Taha Hussein, da littafin Taha Hussein. Taha Hussein wani makaho ne, suka ce a'ma, a'mal basira, a'mal ayn wa a'mal basira, makaho ne baya gani kuma zuciyarsa ta makance. Aka kai shi ƙasan Faransa, suka hada shi da wata mata ba Faranshiya, ya aure ta, ta aure shi, ya aure ta, ta aure addininsa. Ta dinga cusa masa ra'ayika kala-kala na ruguza musulunci. Daga ciki ya yi littafi sunansa Ash-Shi'rul Jahili, wato waƙoƙi na jahiliya. A nan ne ya ruguza waƙoƙin jahiliya ga baki ɗaya, wanda ya mayar da ma larabcin ma asali ba da komai, ba shi da asali. Cewa saboda babu isnadi, babu abin da ya kawo cewa lallai labarin nan da gaske ne. To haka idan ya kasance muna cewa sunna, Qur'ani sai da isnadi, to ya kasance mu kafin musulunci ma babu isnadi, kaga babu tarihin musulunci kenan. Tunda tarihin musulunci an gina shi akan tarihin jahiliya ne, tunda waɗanda suke rayuwa a jahiliya suka riƙe musulunci suka yaɗa shi. Kaga idan aka ce baka da asali fa, kaga shikenan. Kuma daga cikin da'awar da yi, a daina wato magana da fusha, a ruguza ta, saboda an gina daman fusha ne akan Qur'ani da sunna sallam da kuma adabul jahili. Idan aka ruguza wannan, sai mutum ya koma rayuwarsa ta ammiya, darijiya, larabcin irin pidgin English ɗin nan, wanda babu grammar, babu literature, babu ƙa'idoji, babu tsari na magana, mutum ya faɗi yadda ya ga dama. To muddin ko larabawa suka lalace suka koma zuwa irin wannan maganar, shikenan an daina tafaqquh bil Qur'an, an daina samun fiqh na alqur'ani, an daina samun balaga, ilmul bayan, ilmul badi' a cikin ilimin alqur'ani, yadda za a gane falalarsa da kuma mu'jizar da Allah ya sanya a cikin alqur'ani, ba za a gane ba. Saboda me? Saboda ba fasahar ba a karanta ba, ba ilimin ba a karanta ba, ba sanin adab din ba a karanta ba. Shikenan Qur'ani ya lalace ya tafi, mun ta zo kan sunna, ita ma a ruguza ta gaba ki ɗaya. To duk makircin na mulkin mallaka, a ruguza ma larabcin gaba ki ɗaya, a ruguza ma asalin nasa, ba shi da komai. Shine yake cewa ai littafinsa ya samu wato dajja, wato kai komo da maganganu na mutane akan abin da ya kawo na rikita tunanin wasu, wani su zagi, wani su yabo, rikici tsakanin al'umma. Ba wani littafin da ya samu sai littafin Taha Hussein. Wa yaftakhiru bi anna kutuban ulifat, kuma yake alfahari shi Abu Rayya nan, Mahmud Abu Rayya, cewa littattafai an rubuta su fi raddi ala kitabi, dan a yi raddi, a ba da amsa akan littafinsa. Wa anna majallatin tanawalathu bin naqdi, sannan an samu majallu, magazines kala-kala, wanda suka hau suna ba da naqadi, suna criticizing ɗinsa. Yace hadha huwa Abu Rayya ala haqiqati, ya ce wannan shine Abu Rayya a bisa haƙiƙarsa, wanda ke alfahari yake buga ƙirji babu irinsa, ya zo da abin da mutanen farko da na ƙarshe ba zo da shi ba. Yace jahilun, jahili ne, yabtaghi ash-shuhra, wanda yake neman shuhra a san shi, fi awsat al-ulama, a tsakankanin malamai, bacin shi ba malami ba. Yasa ko a yanzu za ka ga shi malami in ya zo, in malami ne na Allah, baya buƙatar sai yayi wata muƙaddima ta gabatarwa ta jan hankalin masu jin magana, zuba larabci, zuba kaza, kawai shiga cikin maganarka, baya buƙatar sai ya jawo hankali. Wani kuma so yake daman ba a san shi ba, to da me zai a san shi? Sai bugo wasu larabcinsa, ya haɗo cin, ya haɗo cin, ya buga dan ya ja hankalin mutane. To haka mutane suke. Amma mutumin da zai zo ya magana kawai, baka buƙatar sai ka kawo wasu lauye-lauye, karkace-karkace, malƙwashe-malƙwashe, ja hankalin jama'a. Kawai ka ja hankalinsa da gaskiya, ka dora su akan turba. To wannan bawan Allah haka ya shi ma. Wa fajirun, malam ya ce fajiri ne, yabtaghi shuhra, yake neman shuhura, bi itharati ahli alkhair, dan ya kunna wuta tsakankanin mutanen alkhairi. Yace kaga wannan fajiri ne. Waye fajiri? Mai kawo rikici cikin al'umma, yana da fujur, Ya sa wane da ki wane, wane ya tsani wane, ya sa gaba. Wala umri anna ashqa nas man ibtagha shuhra. Lallai tabbaci haƙiƙa wanda yake yafi zama shaqi a cikin al'umma shine man ibtagha shuhra, shine mutumin da ya nemi shuhra a wajen wa? A wajen munharifin. Me munharifin? Mutanen da suke sun karkace tsari, ba sa bin tsarin da ya dace. Lafazin munharif ana gaya mutumin da yake mata maza, alal misali namijin da yake so ya koma mace ko macen take so ta koma namiji, sai a ce munharifa wa huwa munharif. Da ya kauce tsari. Allah ya ce ka namiji, tsaya a namiji. Allah ya ce ki mace, ki tsaya a mace. To irin wannan munharif din shine ga gaskiya ya ki wanta. Sannan wal motorin, al motorin su ne irin mutanen da ba su da kishi. An kashe dan uwansu amma ba sa kishin sirama ko su nemi hakkin su, ba tunani. Bi la'anatillah, wanda Allah ya jefe su da tsinuwarsa, wal mala'ika, da tsinuwar mala'iku, wan nasu ajma'in, da kuma tsinuwar mutane gaba ki ɗaya. Yace inna hadha ar-rajul, haqiqa wannan mutum Abu Rayya, qad ishtahara bila shak, tabbas ya samu shuhurar da yake nema, ya same ta, babu shakka a ciki. Fa kitabu al-awwal, littafin sa na farko, ishtarat aktharu nusakhi ihda as-safarat al-ajnabiyya bil Qahira. Ya daga cikin embassies na Turawa su ne suka sai littattafansa gabaki ɗaya, yadda ba a samu ma a kasuwa ba. To da littafin ya zo da abin da suke so, ɗan garinsu ne, ɗan cikinsu ne ya zagi kansa da kansa, ya ɗauki wuƙa burma a kansa. To irin wannan ake so. Aikin da muka yi for many years, muke plan akan abubuwa, an samu yadda ake so. Yadda aka yi dictating ɗin mutane, yadda aka yi commanding ɗinsu, aka yi programming ɗinsu, an ci nasara. An samu wanda ya suka sai littattafan gabaki ɗaya. Wa arsalatha lituda fi maktabati aljami'at algharbiyya. Ta aika da littattafan da ta sai gabaki ɗaya, ta aika a kai su zuwa jami'o'i, universities na Turawa, ta rarraba ƙasar Turai, kalli makira muguwa. Fatakuna baina aidi alhaqidin, dan littattafan su zama a hannun wato masu hikidu da hasada ga musulunci da manzan musulunci da sahabbansa. Yastaniduna ilaiha, dan su dan kafa hujja da wannan littattafai na wannan Abu Rayya, inda yana zagin mutanensa da addininsa da annabinsa da sahabban annabinsa. Fima awradahu fi kitabina, daga abin da ya kawo daga littafinsa, min akadibin, na daga karace-karace, wal abatil, da shirme. Haka kuma yayin littafi na biyu, kitabu sani, littafinsa na biyu, qad ikhtafa min al aswaq, aka neme shi ya bata, aka rasa shi a kasuwa tamaman, bi ragmi hadathati tab'i, duk da cewa bugunsa sabon bugu ne kuma na zamani, amma an neme shi a kasuwa an rasa. Mala ya ce walam nastati' usura ala nuskhatin minhu, ya ce da kyar muka samu kofi ɗinsa ta hanyar me? Illa bi wasitati ba'd asdiqa'i na Shi'a. Yayin wasu daga cikin abokanmu na Shi'awa na garin Misra su ne suka samu littafin. An sai littafin an ɓoye dan kada a haushi da raddi da ruguzawa. Mala ce falyahna Abu Rayya, Abu Rayya hankalinsa ya kwanta. Faqad sarat kutubuhu tuza liwajhi Allah. To littattafansa ma ana barbaza su, ana watsa su, ana rarraba su fi sabilillah, dan Allah. Wato magana ya masa cikin magana. Ba dai so yake littafin sai ba, to ana raba saboda Allah. Fil gharbi, a ƙasar Turai, wa sharq, da kuma faɗin rana ƙasar America. Wal yaftakhira bi hadhihi shuhra, lalle alfari da wannan shuhra, bi kulli ma yajibu min tihin wa i'tizaz, da duk abin da zai iya samu daga tih na girman kai, wa i'tizaz, da jiji da kai. Walakin sai da cewa hal nasiya annahu aqsama fi kitabihi al-awwal, cewa shi Abu Rayya yayi rantsuwa a littafinsa na farko, bi annahu la yuridu min nashr kitabihi illa wajh al-haq, cewa ai bai nufaci bayyana littafin nan ba ko rubuta shi sai dai gaskiya yake nema, wal wusulu ilaihi, da ko dan ya je inda gaskiya take. Fa hal hadathat lahu iradatu shuhra? To kuma ya taƙaƙa ya samu nufi na samun shuhra, wa hubbuha, da san shuhurar, wa ba'da an ishtahara kitabu al-awwal, bacin littafin sa ya bazu ba inda bai je ba, je ƙasar Turai, ya je ƙasar Turawa da America. To me ka magana shuhura bacin ka ce gaskiya kake nema ko so kake ka samu gaskiyar? Am kana yadmiruha, ko ya kasance ya ɓoye ni nufin san cewa shuhura yake nema a cikin zuciyarsa, min qabl, kafin wannan lokaci, wa yubdi khilafa ma yadhhar, sai ya bayyana mana sabanin abin da ke cikin zuciyarsa. Wa mahma yakun min amr, kai ko ma me ya kasance dai, sawa'un ya bayyana ko ya ɓoye, ko ƙarya yake ko daga baya ra'ayin ya zo masa, ya ce fallahu ya'lamu, Allah shine yake sanin, annana lasna lahu ala shuhratihi min alhasidin, cewa mu ba ma yi wa shuhurarsa hasada.
Ba ma yi wa shuhurarsa hasada, kuma wannan shine gaskiya. Bal min al-mushfiqina al-muta'allimina, muna da cikin da muke tausaya masa, muke jin zafi da raɗaɗi a zuciyarmu. Wala'allahu huwa la yusaddiqu minna hadha al-kalam, ta in yi ji mun faɗi wannan ba zai yarda da abin da muke faɗa ba. Fa inna tasdiqa shay'i far'un an tasawwuri. Kaga gazgata wata magana, mutum baya iya gazgata magana har sai ya sawwara ta a cikin zuciyarsa, ya gane hakikaninta. Wannan kalma ce ta malamai ta usul. Fa inna tasdiqa shay'i far'un an tasawwuri. Suka ce wa faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bashi da kaza ko bashi da wani abu zai iya bayarwa ba. Sai kana da kuɗi zaka ba da kuɗi, baka da kuɗi baka bayar ba. Kana da ilimi ka bayar, baka da ilimi baka bayar ba. Kana da bakin magana kai magana, in baka da shi kai shiru. Shine abin da malaki ke ya ce wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isan mana, kuma adalla da Allah shine abokin taimako kuma shine majibancin lamari. Wa amrun thalith, wani abu na uku, huwa ma kashafat anhu muqaddimatu kitabihi thani, shine abin da muqaddimar littafinsa na biyu ya bayyana. Daman idan mutum na so karanta littafi, kana so ka zama ka shahara da karanta littattafai, ka karanta introduction, muqaddima, ka je ƙarshe conclusion, ka karanta ƙarshen littafin, ka karanta kuma contents ɗin da suke ciki, littafin me ya ƙunsa, sai ka ajiye shi a gefe. In littafin ya burge ka, ya burge ka, to sai ka sanya shi kullum ka kai bacci ka karanta peji 5 ko 10, sai ka sauke shi. In kuma ba haka ba, to ka san dai me yake ciki, ran da kake neman wata matsala sai ka koma ka karanta shi. Ba zai a ce kana da littattafai, in ji mutumin nan shi 500 ba, ka ce sai ka karanta su gaba ki ɗaya, ba zai yiwu ba. Ya tashi alƙiyama ko littafi 10 ba karanta ba, in dai karanta za ka yi. To amma mutum sai ya karanta farko, ya karanta ƙarshe, ya duba mai littafin ya ƙunsa, sai ya ajiye a library ɗinsa. To wannan shine mutum mai son karatu. Da za ga mutumin da ke son karatu, maganarsa daban, hulɗarsa daban, tafiyarsa daban, mu'amalarsa daban, har ibadarsa daban. Saboda bai damu da kace nace ba, baya hira, baya surutai, baya tsaya bakin gada ko bakin titi ko daba ana hira da jama'a, baya da wannan lokacin. To kan da littafi lallai idan mutum na kan littafi na alkhairi za ga alkhairin a jikinsa. In ya karanta na batsa na lalata za ka gan shi. In kan littattafan Nobel suke na yadda ake sata, za ga da garin ga sai ga kuɗi. Kuɗi dala kawai zai gani, saboda ya ina kanta Nobel wanda ake fashi, ake sace kuɗaɗe, kawai abin da ke sha'awa kenan. In kuma na yaƙi yaƙi yake, to kana zuwa wajensa sai a yaƙi. Abin da ke karanta kenan. In na soyayya ne sai ka gan shi kawai Majnun Laila, Mahbub, Mahbub, Laila Mahbub. Shikenan aiki ya lalace. To mutum na karanta littafin musulunci sai ga musulunci a jikinsa, maganarsa, aya, hadisi, wata matsala ta addini. To abin da mutum ke karanta shi za ka gani. Yasa iyalan da suke karanta littattafan Hausa, sai ga Hausa ce a bakin su. Misal kallon Arewa 24, ita ce a zuciyarsu, ita ce a bakin su. Ba hadisi, ba haddace Qur'ani. Allah shirya mana su. Malam ya ce wani abu kuma na uku wanda muqaddiman littafin sa na biyu ta bayyana, min asbabin jadidatin li hiqdihi alayya. Wasu dalilai sababbi wanda ya bayyana yadda yake muhikidu, yake shi mai littafin hikidu As-Subai'i. Yace faqad qala, sai ya ce innahu zarani, shi Abu Rayya yake cewa ya ziyarci mai littafin nan namu As-Subai. Hina kuntu fil Qahira, a inda na kasance a garin Qahira, amma 61 wa tis'umi'atin wa alf. Lokacin ina garin Qahira 1961 kenan. Wannan da dama ba mu zo ba, sai dai kaɗan. Fil mustashfa, ina asibiti, allazi kuntu u'alaju fihi, lokacin da ake bani magani. Wa sammahu bil mustashfa al isra'ili. Shi wannan mutumin Abu Rayya sai kira asibitin Isra'ila, wannan Isra'ila ne, dan ya muzanta shi, ga mutumin da yake kare addinin musulunci ya je asibitin wa Isra'ila. Kaga ya muzanta shi kenan. Ma annahu al mustashfa al askari, ya da cewa asibitin na sojoji ne, asibitin sojoji ne, ba na Isra'ila ba ne. Wa annahu arsala ilayya ba'da dhalika bitaqata tahni'atin bil Eid. Bayan nan kuma bacin ya gaishe ni asibiti sai ya aiko mun takardar irin greeting card ɗin nan na bikin sallah. Da sallah ana raba greeting card, duk shi ma wannan dai ko koyo ne na turawa, ba na musulunci ba ne. Musulunci ya ba da dama a yi gaisuwar idi da wanda ya bayyana da wanda kuma ya dace da al'ada. To amma al'adunmu mu ba a raba takardu, ba a raba takardu. To amma idan ya kasance akwai tashabbuh, kwaikwayo da kafirai, bai halatta ba. In ko babu kwaikwayo na kafirai, to mutum zai iya yi, saboda al'ada ce. Ita al'ada za ka iya yin ta har sai shari'a ta ce kada ka yi.
Zaka ci abinci kowanne har sai shari'a ta ce kada ka ci. Zaka sha lemo kowanne har sai shari'a ta ce kada ka sha. Zaka yi ta'amuli da abubuwa kowanne har sai shari'a ta ce kada ka yi ta'amuli. Amma ibada kada ka yi har sai ta ce ka yi. Wannan shine dokokin da shari'a ta nuna mana. Ace bacin ya aiko min da wannan bitaka, wannan kati na munnar idi, wa ma'a dhalika falam uqaddir lahu hadha aljamil. Yace duk da haka da na aika masa littafin, shi aka aiko wa shi Imam Subai, ya ce bai kaddara wannan aiki ne masa na alkhairi ba. Na ziyarce shi a asibiti ko na kan masa kati, shi malam mai littafin ne wai bai kaddara ba. Bal uttu ila muhajamati, sai na dawo na dinga kai masa hujumi da kai masa farmaki. Fi maqalin, a wata magana da na yi, nushira bi jaridatul Ahram, wanda aka yada bayanin nawa a jarida mai suna Ahram. Za a ganta, jarida ce, malama Allah jikansa yana da ita na su da yawa. Za ga hoton pyramid na Misra da bayanan malamai a ciki. Hina idin, a wancan lokaci. Wa hadha huwa Abu Rayya. Mallan to wannan shine Abu Rayyan da yake faɗan cewa ban kaddara shi ba, ban ga mutuncin da yayi mun ba, na kai mun kati da sallah da kuma ziyarar da mun asibiti. Yace shine Abu Rayya ala haqiqati, a bisa haqiqarsa. Fi shaklin akhar, a wata siffa. Yace rajulun yara al-haqqa khadi'an lil mujamalati wa ziyarat. Yace shine mutumin da yake ganin gaskiya in ta zo dole ta rankafa wajen mujamalat, wajen ta ladabi, ta rankafar da kanta dan kawai an kai mata ziyara ko an yi masa wani abu na abun kirki. Dan ka kawo mun takardar ga binne sallah, mun ka zo ka ziyarce ni, sai ne shiru na kasa faɗin gaskiya akan ka. Shine abin da malai yake nufi. Wa annahu kana alayya ba'da an zarani wa hanna'ani bil idi, wato abin da ya wajaba a kaina bacin ya kawo min ziyara, ya mun barka da idi, barka da sallah, an askuta anhu, ne shiru game da shi. Wa an atanazala an ra'ayi fihi, sannan na sauka daga kan ra'ayina wanda na ɗaura shi a kansa, ai mujamalatan, dan wato ladabi gare shi da kuma mutuntawa da kuma barkwanci. Yace wa ayyu sukutin, ya ce wani shiru za a yi, amman yaqiru uyuna a'da'il islam, wanda yake farantawa abokan gaban musulunci rai. A ce akan me za a yi shiru akan sa? Kana farantawa abokan gaban musulunci rai saboda kana yin abin da suke so, akan me za a yi shiru akan ka abaka? Bima kataba, na daga abin da ya rubuta, min tajrihin li sunnati rasulullah, yadda ya aibar da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa kibari ruwatiha, da manya-manyan masu rawaito sunnan ma'aiki sallam, wa a'zami sahabati, da kuma manya-manyan sahabbansa. Ayyu mujamalatin, wani kirki zan maka da ladabi, ma'aman yarkabu ra'sahu, mutumin da yake hawa kansa baya ganin kowa da gashi, shine ya hau kansa da girmanci, wa yusirru ala al-batil, ya dage akan bata, wa yutilu lisanahu, ya tsawaita harshen sa, ya ta surutu, bi shatmi sahabatan sallam, wajen zagin sahabban mai sallam, shatman, wani zagi, muqaddi'an, wanda yake mai muni. Limadha naskutu anka, akan me za mu shiru akan ka ya kai Abu Rayya? Innaka harabta bil haqq, harabta bil haqq, ko harabta al haqq, ka yaki gaskiya, gaskiya kake yaki, wa tajannabta al huda, ka kauce wa shari'a, wa amsakta al mi'wala, ka ɗauki gatari ko kurada, zannan, kana zaton cewa anna bistita'atika an tahdima sarh sunna, cewa kana da iko ka ruguza katan gini na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ash-shamikh, mai girma, as-sabit, tabbatacce, ad-da'im, wanda wato rukunnansa da ginshikansa masu ƙarfi, kana ganin zaka iya ruguzawa. Fa kunta bidhalika aduwwan lillah, wannan aiki da kai sai ka zama abokin gaban Ubangiji. Li'anna Allah huwal haqq, saboda Allah shine gaskiya. Wa aduwwan li rasulillah, ka zama abokin gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu rasulul huda sallallahu shine manzo na shari'a. Wa sanadan li a'da'il islam, ka zama kai ne sanadi, kai ne madogara ta abokan gaban musulunci. Wallahi yanha an muwalatihim, bacin Allah tabaraka ta'ala, wallahu yanha an muwalatihim, Allah ya hana a dinga bibiya ana girmama wayannan kafirai. Wa ya'muru bitanabbuhi, kuma yana umartar mu kula da su, mu hankali da su, wal yaqza, mu farka duk da sa'isim na daga abin da suke cuccusa mana na makirci da mugunta. Yace fa fima naskutu anka, akan me za mu maka shiru? Wa fima nujamiluka, akan me za mu maka mujamala, me maka ladabi, me maka barkwanci? Yace la wallah, ya ce bai taɓa yiwa ba, ya adu wallah, ya kai abokin gaban Ubangiji. Bal kashfan li dalalik, dole sai mun bayyana batan da kai nuna wa al'umma. Wa tahdiman li amalik, sai mun ruguza manufarka da burinka. Me burinka? Ka ruguza sunna. Me burinka? Ka lalata sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me burinka? Ka ruguza addinin gabaki ɗaya, saboda in kaman gini ne ka sare kafafunsa, shikenan gini ya ruguje. Kafafun wannan addini su ne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su suka mana wannan addini, ta hanyar su muka samu addini. In ka ruguza su, me kake nufi? Ka ruguza addini. Malam ya ce wa tahdiman li amalika, lallai sai mun ruguza manufofinka. Wa tibyanan likadhibik, sai mun bayyana karace-karacen da kai, wa fujurika, da fajircinka. Hatta ya ragama Allahu anfaka, har sai Allah ya turbina hancinka da ƙasa. Wa yakhdhula shayatinaka, sannan ya bawa shayadinka, shaydaninka su ne turawan nan da suka koya maka wannan karatu ka ɗauka da su, ya ba su kunya cikin jama'a. Wa yuradda kaidaka, ya maida makircinka, wa kaida a'da'il islam, da kaidi na abokan gaban musulunci, in musta'mirin, daga cikin masu mulkin mallaka, wa shu'ubiyin, da masu san kabila kabila, in ba kabilar su ba kabila ku ba komai wace, ila nuhurihim ko ila nuhurikum, ya maida makircin ku zuwa zukatanku, zuwa garuruwanku, ko kuma zuwa wuyanku, zuwa zuciyarku. Khazaya, ku zama abun kunya. Muthaqina bi aghlal aljarima, a daure ku tamau da igiyoyi ko kuma da sarka ta laifin da kuka yi, allati tudabbirunaha fi dhalam, wanda kuke kurkullata, kuke haɗa ta a cikin duhu, li hadhihi al-umma, ga wannan al'umma, wa lidiniha, da addinin musulunci. Wa kullama zidtum fil batili inadan, a duk lokacin da kuka ƙara, kuka kutsa cikin bata, ko ƙara taurin kai a bisa dagiya wajen bata, ya ce izdadna bil haqqi istithaqan, sai mu sake tabbatuwa akan gaskiya da yarda da gaskiya, wa alaihi thabatan, ko mu tabbata akan wannan gaskiya, wa anhu difa'an, ko mu kare wannan gaskiya. Ghaira abiina bi ghaizikum, ba mu taba damuwa da cewa abin da muka faɗa ya bata muku rai ba, wa hikdikum, ko kuma hikidinku da makircinku da muguntarku da hasadarku, wa shamatatikum, da kuma zage-zagenku, wa shata'imukum, da kuma zagin da kuke mana. Bi hadha akhadha Allahu minna al-ahd, a bisa wannan Allah ya ɗauka alƙawari daga gare mu, muka ce za mu kare. Wa ala hadha wa'adna bil janna, a bisa wannan aka mana alƙawari da aljanna. Walan yarana bi'aunihi wa tawfiqihi mufritina wala mustaslimin, insha Allah Allah bai gan mu cikin fadawa cikin wuce gona da iri ba, ko kuma miƙa wuya a bisa tsarin turawa, ba za a yi musu wannan tsari ba. Yadda za mu yi aiki da abin da Allah ke faɗa, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawarin waɗanda mazuwa ahli kitabi ne, cewa lallai latubayyinunnahu lin-nas, za ku bayyana wannan littafi, ku bayyana gaskiyar da take cikin sa, wala taktumunahu, ba ku ɓoye ba. Yace za mu ɗauki wannan alƙawari kuma za mu bayyana a duk lokacin da kuka fito da ɓata da mugunta, za mu bayyana ku. Surat Ali Imran aya ta 187. Ya sake kafa hujja, la tazalu ta'ifatu min ummati, wata al'umma, wata ƙungiya ba ta gushe ba daga cikin al'ummata. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, wa hum min ahli sham, ya ce su wa'annan mutane za su kasance daga cikin mutanen Sham. Idan aka ce Sham a da ya hada tun daga Syria, Jordan da Palestine da kuma wani ɓangare na Lebanon, duk ya haɗe ƙasar Sham ce gabaki ɗaya a da. To ba dole ba ne a Syria, ba dole ba ne a Lebanon, ba dole ba ne a Jordan, ba dole ba ne a Palestine, duk wani Sham din za a iya samun su. Yace wata ƙungiya daga cikin al'umma Islam ba su gushe ba daga cikin mutanen Sham, bi ragmi anfi Abi Rayya, saboda shi Abu Rayya da ya sake zagin sa ya ce ai shi wannan mutumin Shami ne. Su kuma Misrawa suna ganin cewa mutumin Sham irin wawa ne, irin zagin nan da ake yi, kamar a kalli wani gari a ce akai dan kaza ne, kamar Kanawa su ce dan Zaria kaza bai waye ba. Astaghfirullah, afwan, misali ne, ba san me yasa na faɗa ba, amma dai irin wannan misalin ne. Su Misra suna ganin sun fi dan Sham wayewa, to ai wawa ne dan Sham kaza, alal misali. Shine ya ce Annabi ya faɗa daga cikin wannan ƙungiyar min ahli Sham, daga mutanen Sham, ya ce ko da hancin, ko da Abu Rayya ya ki yadda, ala ragmi anfi Abu Rayya, ba kana zagin Sham, to ga Annabi ya faɗi falala Sham. Zahirina alal haqq, suna nan akan gaskiya, suna tabbatar da gaskiya. La yadurruhum man khalafahum, wanda ya ba su ya ƙi bin ra'ayinsu ba zai dame su da komai ba. Ba sa damuwa dan ka ƙi bin ra'ayinsu, ba sa damuwa dan ka ra'ayinka da nasu ba ɗaya ba ne, ba sa damuwa dan kana zagin su, ba sa damuwa dan kana ɓata manhajin su ko kana yaƙin su.
Da kuɗinka da bakinka da tunaninka ba sa damuwa hatta ya ati amrullah, har sai al'amarin Allah ya zo, in ma mutuwa, in ma shahada, in ma tashin alkiyama. Malam ya ce a ƙasa footnote yake cewa asul hadithi sahih, asalin wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Muslim da Ahmad sun rawaito shi. Wa amma nasu ala annaha min ahli Sham, ya ce amma nassin ɗaya hadisin da ya zo cewa su daga cikin su akwai mutanen Sham, faqad Rawaha al-Bukhari fi tarihi. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin a cikin tarihinsa. Wasu malamai suna ganin hadisin bai inganta ba mai lafazin Sham ɗin. Yace amma ka duba Tahdhib Ibn Asakir li Badran, mujallal shafi na 54, ka duba kuma Zadul Muslim, mujallal na 5, shafi na 193, naqlan an al-Bukhari, wanda ya kato daga Bukhari, annaha min qawli Mu'adh ibn Jabal, cewa faɗin Sham ɗin wato kamar mudraja ce daga cikin maganar Mu'adh ibn Jabal, maganar sahabi ce. Kuma sahabi ba zai ayyana ba irin wannan ya faɗi sunan gari kaza in ba ya ji daga jama'a sallam. Akwai abin da sahabbai in sun faɗa kai tsaye ake musu hukunci da wajen annabi, kamar su yi labarin aljanna, su labarin wuta, su labarin wata falala ta ibada. Ba su kirkiro addini sabo ba. Ko sun san hadisin nan, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan. Duk mutumin da ya annabi sallallahu alaihi ƙarya da gangan, ya nemi kuma sa wuta. Ba za su yi wa annabi ƙarya ba. Saboda me? Radiyallahu anhum wa radu an. Inda makaranta ne Allah bai yarda da su ba. Da wannan aya ba ta zauna a Qur'ani ana karanta ba, kuma za a ce da karanta ta ba wanda ya sai goge ta haƙƙiya musa'ati. Ala ragbi anfi man ankaraha. A bisa dolan dolan wanda baya son wannan aya, baya son sahabbai radiyallahu anhum wa radu an. Sai an ta faɗa. Ko da sun goge Qur'ani, ko da sun babbata Qur'anai, to Qur'ani nan sai an cigaba da shi saboda yana zukatan mu'mini. Mallam ya ce ka duba takhrij ahadith fadail ash-sham wa Dimashq للربعي للشيخ ناصر الدين الألباني، شافنا تقص. Mallam ya ce wa sadaqa Allah wa rasuluhu al-karim. Allah ya gaskiya, annabinsa ya gaskiya. Baqiya an aqula kalima, inji malam Asbai. Yace abin da ya rage na faɗo ta kalma an Sadruddin, game da wannan Sadruddin, shine Sadruddin Sharafuddin alladhi ihtadana kitaba Abi Rayya al-Jadid. Wani mutum ne irin publisher ne, book publisher ne, mai buga littafi ne. Tun ya rungume littafin saboda ra'ayinsa ya zo ɗaya. Ka san mai buga littafi ma sai littafi ya yi maka daidai zaka buga. In ka san zaka samu kasuwa ka buga, in ba ka samu ka bar shi. Idan yana ci muku mutunci ba ka yaɗa shi ba, sai ka ce ba ruwanka. In akwai alherin da kake so ka ji daɗin sa, ka yaɗa shi. To wannan shi Sadruddin Sharafuddin shine ya ɗauki wannan littafi ya rungume shi, ya sake buga littafin Abu Rayya na biyu, wa taba'ahu, ya buga shi, wa qaddama lahu, ya rubuta masa muqaddima, irin introduction ɗin nan da ake preamble kafin a shiga littafi. Wattahamani, sannan bai tsaya nan ba, sai da ya tuhumi shi Imamu Subai bi annani, cewa ni sa'at'anu Abarayya, wajen soki Aburayya bitashayyu, cewa na ce masa shi dan shi'a ne, kama ta'antuhu min qabl, kamar yadda na soke shi da wannan ra'ayi kafin wannan lokaci. Wa zama annahu wajada fihi al-alim al-muhaqqiq. Shi wannan wato Sharafuddin din sai ke cewa ashe littafin da ya karanta na Abu Rayya, ashe Abu Rayya malami ne, alim ne, muhaqqiqi, mai bincike na hakika, alladhi la yashqu lahu gubar, wanda ba shi da makamancinsa. Yace sai Subai yake cewa wa qad adartuhu fi dhalika, ya ce na masa uzuri a bisa wannan. Wanda mutumin da aka ba mu labarin sa sakandare kawai ya gama, bai karatun da ake Azhar ba, ya kasa cin jaraba ta shiga Azhar, haka ya haƙura ya koma gidan buga jaridu. To shi aka ce masa zan bi malami. Kin daga cikin musibar da ake fama da ita, mutum ya ce shine malamin kansa, ba shi da malamin takamaimai. Yace zalika li'anna lahu ma'anan ma'ana li'anna lahu ma'ana qissa tahaddathat aw tahaddathat anha تحدثت عنها في العدد التاسع من السنة أو من السنة الأولى. Yace tsakaina da shi akwai ta kissa ta abku, tahaddathtu anha, na magana akanta, fil adad at-tasi, rubutun da yi na tara, fi sanati al-ula, a shekara ta farko, min mujallati Hadar al-Islam, a cikin mujalla mai suna Hadaratul Islam wacce take a Misra. Kashafna fiha, wanda muka bayyana cewa an mutajaratihi bil asabiyati al madhhabiyya, cewa wannan malamin yana kasuwanci da asabiyya wacce take ta mazhaba. Wato yana da mazhaba, yana da ra'ayi, sai dan kasuwanci da ra'ayinsa yana buga ra'ayinsa, abin da ya dace ra'ayinsa ya buga, wanda yake ba ra'ayinsa ba ba zai buga ba.
Ga ta'assubanci, ga tsanani wajen riƙe ra'ayi. Kama huwa sha'anu amsali, kamar dake shine sha'anin irin mutane kaman sa. Yace wal anni tahaddathtu fi muqaddimati kitabi as-sunnah, ya ce saboda na yi magana a cikin gabatarwa ta littafi na wanda ke as-sunna, an kitabi abihi, game da littafin babansa Abdul Hussein. Shi sunansa ma Abdul Hussein, bayan bawan Husaini. Bai kun ka zama Abdullahi ko Abdurrahman, shi bawan Husaini ne. Akwai Abdul Nabi ma. Isa Misra akwai lalata. Misra akwai lalata. Akwai Abdul Nabi, bawan Annabi. Akwai, sai su ce kuma haka suke nufi ba. Akwai Abdul Hussein. Za ku samu Abdul Ali ma shi ma. Abdul Hassan. Amma ba su da Abdul Hassan, sai Abdul Hussein. Ya suka ce akwai kabarin Hussein a wajen. Zuki ta mallaci. Ki da aka yi shi a Karbala, me kawo shi Misra? Kalli tafiya fa, kilomita wajen nawa? Wajen 1000. To da yake biɗa ce da ruguza addini da lalata komai, sai aka ɗauke shi abin ya zama shine tasiri. Saboda na yi magana akan mahaifinsa Abdul Hussein fi Abi Huraira, wanda ya magana akan Abi Huraira, wa huwa alladhi intaha minhu ila takfir Abi Huraira. Shi Abdul Hussein da tashi magana akan Abu Huraira, har sai da ya kafarta Abu Huraira. Imagine ka kafarta sahabi, wane ne kai? Wane ne kai? Wane ne kai? Za ka kafarta sahabi ko mutum ya mutu baya nan. Ya kawo mana abin da yake daga cikin turath ne dini, abin gado na addini na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wani sabon da ya kawo kace za ka kafarta shi. Me yasa an sallama yake ce Allah Allah fi ashabi, ku ji tsoron Allah akan sahabbaina. Yace law anna ahadakum, da ce ɗayan ku, mu kenan da muka zo baya ba sahabbansa ba, an faqa mithla uhudin zahaban, yana da zinariya zinariya mundulo zinariya kamar dutsen Uhud. Wanda ya je Madina san dutsen Uhud, sai dai in tsayawa yayi a hotel bai je wannan ba. Amma in dai ka je Madina zaka je ziyarar shuhada Uhud. Wanda ya ga wannan katon dutsen, a ce duk zinariya ka ce ka ciyar fi sabilillahi, ba riya ba, ka san me wannan da ya tsira da riya. Kana da wannan dutsen ka ciyar, dole sai riya ta shiga ciki. To a ce ka ciyar fi sabilillah, babu riya ciki, ladan ka bai kai mudda ahadihim wala nasifa, bai kai mudu ba. Me mudu? Ka haɗa hannunka irin wannan guda biyu ka zuba guda huɗu, shine mudu ɗaya. Kai wala nasifa, ko da rabinsa. Inda sahabi yayi, sahabi ya samu rabin mudu ya ciyar fi sabilillah, kai ka ce da dutsen Uhudu na zinariya, ladan ka bai kai na sahabi ba. Saboda me? Ya ga Muhammadur Rasulullah. Shine kai a ƙarshen zamani zaka zo ka ce zaka kafarta shi. Wani ne kai? Kafarta sahabi, ka kafarta kanka ne. Duk mutumin da ya kafarta sahabi ya kafarta kansa. In bai tuba ba, wallahi talla bai shiga aljanna ba. Na ce wallahi bai kafara. Duk mutumin da ya zagi sahabi ya mutu bai tuba ba, wallahi bai shiga aljanna ba. Subhanallah. Kuma ballantana sahabi irin Abu Huraira, ballantana sahabi irin Abu Huraira. Malam ya ce wa annahu min ahli an-nar, ya ce masa wai dan daga cikin mutanen wuta ne. Ya kafa hujja bi busharatar Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya bushara ce Abu Huraira dan wuta. Imagine kaji. Yace haka za fa'ala Abdul Husain, haka Abdul Husain ya aikata ma'a sahabi, tare da wannan sahabi alladhi rawa akthara min hadith Rasul sallallahu, wanda rawaito mafi yawan hadisai daga wajen Annabi sallallahu, bi hubbihi lil Husaini wa akhi. Yace tare da cewa Abu Huraira yana son Hassan da Husaini, yana son Husaini da ɗan uwansa. Wai ɗan uwansa Hassan. Yazo wajen Hassan ya ce masa, mun karanta tarihin sa, ya ce da Allah yana so su bashi izini ya tsotse su a cibiya yadda Sallam yana tsotsen su a cibiya. Suka ɗaga masa ya tsotse su a cibiya. Wannan so ne ko ƙiyayya? Ya ka ce Bahaushe ce shi bai san wannan al'amari ba. To dama ake magana Bahaushe dama. Ba ake magana Bahaushe, ana magana Balarabe. Ya ka ce in baka so a fassara maka a baka, kar ka ce an bata maka tarbiyya. Amma ana magana akan musulunci ne, musulunci ya fi ƙarfin Hausa, ya fi ƙarfin al'adar Bahaushe. Haka in za ka je ka kasa kunne, ka kasa kunne kyakkyawar zuciya, ka ɗauke shi a haka. Amma ka kawo mummunan zuciya, ka fassara mummunan abu saboda ka haɗa shi da alaƙa ka ta Hausa. Ka taɓa ganin Hausa a Ƙur'ani? Ko ƙabila Hausa? Yaushe aka sa Hausa ko ƙabila Hausa ko al'ada ta zama sikeli wajen auna addinin musulunci? Babu. Babu. Ko wannan abin haka yake.
Zaka je garin wani, kalma ce ta zagi, kalma ce ta zagi, amma kuma idan ka zo wani waje sai ga yabo ne, sai ga yabo ne. Abubuwa da yawa in ka je wani garin su sun saba da shi, wani garin ba saba da shi ba. Irin garin da aka ba mu labari, idan mutum ya je shi da wannan mutumin su ɗan fita waje, ku ɗan fita waje, waje ku ɗan sha iska kaɗan, su je waje sha iska. Malam Siraj, su je waje su sha iska, su sha iska, je su sha iska. Kamar yadda ake cewa idan mutum ya yi iska a wani garin, ya yi tusa kenan, subhanallah, sai a ta masa masha Allah, masha sannu, kai maganin, kai maganin mugu. A wani wajen ku kai sai a kalli mutum shashatau kai a cikin jama'a, su ku munna suke ana masa ka sauka lafiya, ka sauka lafiya, kai maganin. Al'adu daban-daban ne. A yaushe ne za ka ɗauki al'ada ga da fahimtar ka ce za ta yi hukunci akan yanayi da ɗabi'a na sallallahu alaihi wasallam? Mu a wajen mu kada ka yi, kada ka je ka sami yaron mutane ka ce za ka ɗauke shi a cibiya, ba ruwan, ba ruwanka. A ba su Laraba suna kayan su, a ba musu kayan su. Allah ba zai kama ka da abin da suka yi ba. To amma ka zo ka aibanta ka ce ba daidai ba ne, Allah bai ɗora maka wannan abu. Malam yake cewa wa ihtidanihi lahuma, da yake yi kan sai rungume su. A nan garin in ka damu mutum da runguma sai a maka munan zato. Ba haushe ba ruwansa, ba haushe ɗansa zai riƙe shi shekara 1, shekara 2, shekara 3, 4, 5, yaron yana kaiwa 10 ya dire shi. In ba a yi sa'a ba jikinsa da jikinsa ba a sake haɗuwa ba har su mutu. In ba a yi sa'a ba jikin ɗan da baban ya sake haɗuwa shi da shi sai har su mutu. Baban ya tafi ya dawo, badarin baba ka dawo yana gefe. Su kuwa su kabilan su rungume kayansu, da safe ma su rungume kayansu, suna son sa. Mu sai kasa gane muna son mutanen mu ko ba mu so ba, me so ba. Wani yake ya rubutu akan cewa yaushe ba ya fara soyayya ne, sai da ya sami labaran India, fim na India ya fara "I love you, I love you." Bai san soyayya ba shi kawai ya taso gashi nan nan garuje da shi, sai a dankara masa wata yarinya, ya ka aure ta, ta yi to ya za a yi kun bani, zai je aure ta shikenan. Yana so baya so ba ta so suna so shikenan. Sabi aya an mutu, daga ya zo gida a gyara manya sun zo. Wannan ba soyayya ba ce. Yana kan gado tana ƙasa, kanta a sunkuye. Wata ta ce wallahi shekararsa nawa da mijin ba ta iya kallon fuskarsa, ba ta iya ba da labarin fuskarsa ba, saboda kwarjini da ake ɗora musu miji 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 miji. To shi ta riƙe hannunsa, shi ta shafa masa mai, ta taimake shi, ta gaisa da shi, ta sumbance shi. Ba ta wani halal ne, halaliyarsa ce matarsa. To al'ada kuwa da al'adarsa, ba ka ce Hausa me za ku yi haka ba, ba ka ce ku ɗauko al'adun Tura ku sanya kun ba, a kwa da al'adarsa. Tunda kakanninmu sun rayu, kakannin kakanninmu sun rayu da wannan al'ada ba matsala, ku ci gaba. Amma dai muna da matsala akan sukura. Allah ya gyara mu. Wa du'aihi liman yuhibbuhuma. Sannan Abu Huraira ya yi addu'a ga mutumin da yake son Hassan da Husaini. Sai ka ce masa dan wuta ne? Ya daga cikin wanda suka hana Hussein tafiya. Ya daga cikin wanda suka hana Hussein tafiya zuwa Karbala. Li Abdul Husain min Allah ma yastahiq. Lalle Abdul Husain nan da ya wannan shirin ya ce Abu Huraira dan wuta ne, ko ya kafarta, to min Allah ma yastahiq. Allah ya bashi abin da ya dace da shi. Wannan magana ce ake musulmi. Idan musulmi yayi banna ya banna, sai ya ce Allah ya masa abin da ya dace da shi. Ba ka ce masa dan wuta kai tsaye ba, saboda wuta Allah ne ke ba da ita. Ko ba ka ce dan aljanna kai tsaye ba, saboda bai ba hanyar shiga aljanna ba. Sai ka ce li Abdul Husain wa li ghairihi min Allah ma yasiq. Allah kai musu abin da suka dace da su. Kamar mutum ne yana da shugaba kabila Kuma kai ne sakataren ko kai ne wani abu darakta a wajen, kuma ana ji da kai, kuka je masa gaisuwa, aka ce kai addu'a, me za ka ce? Allah ba su aljanna? A Allah kai musu abin da ya dace da su. Ku ce amin, amen. Allah musu abin da ya dace da su. Bana ce walaqad kana kitabuhu umdata Abi Rayya. Shi littafin wannan Abdul Hussein shine abin da Abu Rayya ya dogara da shi. Fima kazaba bihi ala Abi Huraira, nan daga ƙarar da yayi wa Abi Huraira. Wa fima qalahu anhu, daga abin da ya faɗa game da shi min badhi sibabi, na daga zagi mara kyau wacce ta'im da cin mutunci. Yace wala qad qultu hunaka, ya ce a can sai nace inna Abarayya, haqiqa Abu Rayya, qad yurdi shi'ata fima katab, abin da Abu Rayya ya rubuta a cikin littafin zai faranta wa shi'awa rai. Yace walam aqul, amma ban ce inna Abarayya qad tashayya ba, ban ce Abu Rayya ya zama shi'a ba. Yau akwai bambanci tsakanin kai magana irin ta mutane da kuma ka zama cikin aƙidarsu. Akwai bambanci. Mutum zai yi magana ta irin mutane, imma ɓangaren siyasa, ɓangaren wata aƙidar ko ɓangaren wata ɗariƙar, amma shi ba ɗan cikinsu ba ne. Ya faɗa don wani dalili a zuciyarsa, ba wanda ya sani sai Allah. Ya ce ni ban ce Abu Rayya ya zama ɗan shi'a ba, sai dai ya faɗi abin da zai faranta wa shi'awa rai, wannan kuma daban. Kama za'ama Sadruddin, kamar da shi Sadruddin Sharafuddin ya ɗauka cewa na faɗa haka. Walakinahu bila shak, sai da fa babu shakka a cikin wannan magana, sayaftahu alaihim babal jadal, zai buɗe musu ƙofar jidali. Wa sayuthiru tha'iratal jamahir fil alam al Islami, wanda zai kunna rikici na jumhurin musulmi na duniya, alladhina yarawna fi Abi Huraira akbar sahabiyin, wanda suke ganin cewa lallai Abu Huraira shine babban sahabi na ma'ayin sallam, hafiza sunnat Rasulullah kira mun tibi, wanda ya haddace sunnar ma'ayin sallam, wa Rawaha bi sidqin, ya rawaito wannan suna da gaskiya, wa amana da amana, ila jili tabi'in, zuwa jili generation na tabi'awa. Falaysa min as-sahli alaihim, ya ce ba zai yi a ci ya zama abu mai sauƙi ba, an yasma'u hadha sibabi, su ji irin wannan zage-zage, aljarih, wanda ke aibantawa, almuqazza, wanda yake mummuna, fi haqqi a bisa Abi Huraira, bainama yajibu an tunsaba juhud al-mukhlisin min ahli sunnah, wanda kuma aka ce kamata a ce an kafa an dora irin gudunmawar da ahli sunna suka yi wa shi'a da shi'a, ila jami'i shatati wa tauhid kalima, zuwa ga inda aka samu rarrabe rarrabu tsakaninsu, ila tauhid kalima, da hada kalma, iza al akhtari, dan su fuskanci irin hadarruka al muhdatha wanda suka fito a fili a bayyane, bil alam al Islami, a duniyar musulunci, wa bil aqidati al islamiyya, da kuma hadari wanda ya fito yake fuskantar aqidar musulunci min asasiha, da tun daga jijiyoyinta. Yace wa hiya tuhaddidu bi khuruji shababi shi'a, wanda wannan yana so ya kai hadari kuma ya ba da tsoro cewa lallai wasu daga cikin matasan shi'a za su iya fita an dinin daga addininsu, akthar mimma tuhaddidu bi khuruji ahli sunna, fiye da yadda take fuskantar take ba da tsoro yadda matasan ahli sunna za su fita daga cikin sunna. Wato akwai wani abu mai hadari, ba maganar ma aqida ake ba, ba maganar sunna da shi'a ake magana ba, maganar ma sunna da dariƙu ake ba na sufanci, ba maganar sa ake ba, ana maganar ma ka tsira da addinin mu, ka tsira ma da musuluncin, ka zo kai sallah biyar ma kaɗai ake magana, ka ce kai wa musulmi ne, shi ma ake magana. An buzo da abubuwa kala kala wanda za a sa mutum mai bin musulunci, ban musulunci. Da haka wannan kamata ya tsira, a haɗu a tsira, a kare addinin, a tsira da addinin, sannan daga baya kuma sai kuma gidan babansa. Amma bai kamata ana rikici ba, ana sare kafa kuna sama, mutum ne yana kan bishiya suna kokawa, kuma ana sare jejiyar bishiyar. Me ya kamata su yi? Su daina faɗa da akan rasan bishiya, su kallo na ƙasan mai sare su, su gama da shi. In mangoro ne su dinga jifansa da mangoro, in lemon sa ta jifansa da ƙayoyi har sai ya bari. To amma abin da muke yanzu a duniyar mu, muna ta faɗa akan rasan bishiya, ana sare kafar mu. Amerika tana taɗe mu da Turawa da yan kan su daga cikin wanda ba su damu da addini ba. Wanda ya ce maka shi kawai Qur'ani da shi, duk abin da maganar su sahabbai, maganar Annabi sallam, maganar Imam Malik, komai shirme ne, ba daidai ba ne, ba yi ba, ba addini ba ne. Kaga wannan hadari ne. Yan kalakatan nan yan tatsi ne, hadari ne babba, an rubuta musulunci gaba kiɗa. Ita abin kunya ne kaga dan dariƙa, abin kunya ne kaga Ahlus sunna, abin kunya ne kaga Wanda yake dan Shi'a ne yana yaban ɗan Kalakato, ɗin Mai Tatsi Ne, abin kunya ne. Bai san addini ba, bai san me yake ba. Baka san ma aqidarka ba, baka san sufancinka ba, baka san shi'ancinka ba. In muddin zaka bari wannan Mai Tatsinan nan yana yaɗa addininsa, ka ce ya daidai, ka bashi mafaka, ko yana taɓa Ahlus sunna kana dariya, ha, baka san ma aqidarka ba, baka san sufancinka ba, baka san shi'ancinka ba, baka san sunnarka ba. Mana ce wa qultu, nace innahu min al-abathi, ya daga cikin shirme da ɓata lokaci, ayin tazahara ba'd an-nasi bir raghbati fil wahda, a samu mutane suna bayyana ra'ayinsu, lalle muna so mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai. Wa hum yu'allifuna mithla hadhihi al-kutub al-musira, amma kuma a gefe sai su dinga rubuta littattafai suna zagin sahabbai. Kuna so mu haɗa kai, kuna zagin sahabbai? Ta kaga a ina za a haɗa kan? Ta ina kan zai haɗu? Kuna zagin sahabbai ma sallam, kuna zagin sunna ma sallam, kuna ruguza ta, kun ce babu ita, sannan mu haɗa kai dawa? Adda'iya lishiqaq, kuna wuce littattafai irin wannan masu kira yadda za a rarraba kan mutane, wanda za a ɗin kawo rikici, kama fa'ala Abdul Hussein nafsuhu, wanda Abdul Hussein ya aikata. Yace faqad kuntu atahaddathu ilayhi fi suwar, na kasance na masa magana a wata sura, an daruriyati wahdati as-safi bain al-amilin al-islam, lalle akwai muhimmanci, daruri, dole masu aiki na yada addini na da'awa lalle su haɗa kai, wajibi ne. Wa wujuba aqd mu'tamar, lalle ai wani taro min ulama'il fariqain, ya daga malaman ɓangarorin guda biyu su haɗu, li hadhihi al-ghaya, dan wannan manufa. Fa kana yabdi hamasan, sai shi wannan Abdul Hussein yake nuna hamasa da san lamarin, balighan, isa matuƙa, li hadhihi al-fikra, game da wannan tunani. Bainama kana yatba'u kitabahu an Abi Hurairah, amma yaje gida kuma yana buga littafin sa akan Abi Hurairah, yana zagin sa, da tab'at thaniya, bugu na biyu. To shi za mu haɗa kai? Da ga maka mu haɗa kai, a daina zage zage, kana jin daɗi, kana ce tabbas wannan ra'ayi ne mai kyau, sannan ka je gida ka buga littafi na zagin Abu Hurairah. Wani haɗa kai za a yi? Yubihu li jami'in nasi tarjamata kitabi, ya halatta wa kowane mutane, kowace kabila, kowane yare su fassara littafinsa zuwa yarensu, bi mukhtalifin lugati, ibtigha al-ajr, dan ya samu lada, wa thawabi inda Allah, da lada a wajen Allah. Malam magana ya ga masu magana, wallahi ya samu a wajen Allah ka zagi Abi Hurairah, ka ruguza musulunci. Yace hadha ma qultuhu an Abdul Hussein fi muqaddimati kitab as-sunnah. Yace wannan shine abin da na faɗa a cikin muqaddimar sunna. Mu karasa littafin? Na ka daga minti ko mu karasa? Tunda mun ce za mu karasa yau? Na'am. Sai dai sai ni dina sharhi sosai. Wala shakka anna dhalika aghdaba Sadr ad-Din. Yace tabbas abin da na faɗa a cikin muqaddimar sunna ya fusata shi Sadr ad-Din, li'annahu mu'jaban bi abihi, wanda yana jin daɗi na alfahari da baban nan nasa, al-Imam Hujjatul Islam. Wannan bawan Allah Abdul Hussein babansa ne kuma Hujjatul Islam. Kama kana abuhu mu'jaban bihi, kamar da shi ma babansa yana alfahari da shi, jiddal ijab, yana alfahari da shi isa matuƙa. Fi muqaddimati kitabi waladi, a cikin muqaddimar littafin ɗansa Sadruddin, Halifun Makhzum ko Halifun Makhsum, yace hadal kitab, wannan littafi, alladhi jurida fihi Sadruddin, wanda shi jarada fihi Sadruddin, wanda shi Sadruddin mai littafin nan ya cire Aba Huraira da Umar da kibarus sahaba, da wanda aka musu bisharar aljanna, da wannan sallam ya rasu ya faku, ya yadda da su, ya yadda da su, suka yadda da shi, ya cire musu falalansu, ya cire musu gaskiyarsu, wasaraha, ya cire musu fayyace magana a fili, wal wafa, da alƙawari, cika alƙawari, wal ikhlas, da ikhlasi lil haqqi, game da gaskiya, wal ghira, da kishi ala maslahatil islam. Duk ya cire sahabbai ba su da kishi a bisa maslahan musulunci. Wa hum abrazu wujuhi hadaratina, bacin su ne fuskoki mafi shuhura a cikin hadarar civilization din musulunci. Idan an fara magana suwa za a kalla? Sahabban Annabi sallallahu, ba ni ba, ba kai ba. Wa aktharuha ishraqan, su ne suka ba haske, fuskokin suka ba haske, da su ake ji. Wa akhladiha atharan, wanda tasirin su da rayuwarsu ta fi tabbatuwa. Yi rayuwa ta shekara 10, 20, 30 ta bata, amma ta sa tana muna karanta. Wa ambaliha akhlaqan, wanda halayen suka fi sharafi da ɗaukaka, bi itibari ashadd al-gharibin, yace bi itirafi ashadd al-gharbiyina ta'assuban ala al-islam wa hadarati, tare da bayyana wannan magana da tabbatarwa na daga mafi tsanani daga cikin Turawa Da nuna ta'assubanci akan musulunci da ci gabansa, su suka bayyana wannan. Kalli definition da aka ba da sahabi. Sahabbai ne wa'annan. Suka ce me? Hum abrazu wujuhi hadaratina wa aktharuha ishraqan wa akhladiha atharan wa anbaliha akhlaqan. Tura haka suka faɗa. Haka tura suka faɗa. Malam yake cewa sannan wattahamahum, ya tuhumce su, sahabban mai tuhumawa, bil makri, da makirci, wal khida, da yaudara, was sa'i wara al masalih, da bin maslahohi ash-shakhsiyya, ta bukatun kawukansu, wal kadhib, da ƙarya, ala nasu, ga mutane, ila akhir hadhihi sifat, irin wannan sifofi. Da Allah, idan ya kasance sahabban Annabi sallam su ne suka yi wannan yanayi, sai mu ci da Allah, Allah ya zaɓe su don su kare addinin musulunci. Su ne irin wannan abokan annabi, suka zama sahabbansa. Me sahabi? Ya companion, abokin tafiyarka, abokin hulɗarka. Irin su ne wa'annan masu ƙaryar, masu personal interest a cikin lamuran addini, masu ƙarya. Su ne Allah ya zaɓa wa annabinsa. Kuma bacin duniya ta tabbatar annabi sallallahu alaihi shine kadai, the only human in the history of mankind, wanda ya ci nasara akan bukatunsa na rayuwa. Shine kadai ya destroy ɗin abokan gabansa. Kuma addinin sai ya yaɗuwa ke kullum, every day. A ce wa'annan su ne sahabbansa, kuma su suka yaɗa musulunci. Haka wannan shine contradiction, tanaqud, tanaqud. Ko mutum abokansa a gansa abokansa yan kidnappers ne, an san shi ma ɗan uwan ɗayan ne. Ko ɗan Boko Haram ɗan uwan ɗayan ne. Ko mai sata kuɗaɗen banki, shi ma ƴan uwansu ne. Dole wata zai samu fatafalar. Ko AC je shiga a gidan ɗaya, ya sha AC mai sata banki misali, abokansa ne. A ce wannan sunan abokan Annabi sallallahu masu son zuciyarsu, masu yaudara, masu neman maslaharsu, personal interest ɗinsu, da ƙarya wa mutane. Kaga wannan mutum ya ɗauko wuƙa ne ya burma kansa, ya je bakin titi, ya je cikin jama'a, ya buɗe, ya cire kayansa a cikin kasuwa, ya yi tsiraici a cikin kasuwa, kuma ba ka taɓa gogewa ba. Amma haƙiƙani ba haka ba ne. Wallahi tallahi, da a ce sahabbai da wannan tuhumar aka tuhume su, a ce da gaske, da musulunci babu shi a yanzu. Da musulunci babu shi a yanzu, ba za ka gan mu a nan a zaune ba muna musulunci, da wani addinin zai. Kuma muddin musulunci ya lalace a lokacin, mu ba za mu zo ba. Allah zai halaka duniya gaba ki ɗaya, ya sake halitta wasu wanda za su bauta masa. Amma har yanzu muna nan, alama ce addinin nan gaskiya ne, wannan su kawo addinin nan akan gaskiya suke, kuma zai tafi har lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya nuna addinin zai kare. Yace da irin sifofin da ya ambata na muzantawa sahabbai, allati yarba hadha sadr an yatahalla biha, wanda shi kansa Sadruddin din baya so ya siffanta kansa da irin wannan sifofi munana, amma ya siffanta sahabbai da su. Yace adnan nas manzilatan wasilatan bi, ya ce mutumin da yake da kaskanci da alaka mafi kaskanci da shi, shi ma bai siffanta shi da wannan siffa ba, amma ya siffanta sahabbai da wannan siffa. Wa hadha mimma habbahu ila qalbi abihi, ya ce wannan shi yasa babansa yake son sa, shi Abdul Hussein kenan, saboda ya zagi sahabbai, ya lalata su, ina son ka. Subhanallah. Fa yaqulu fi muqaddimati alkitab almadhkur, sai faɗa a cikin muqaddima wannan littafi da aka ambata. Qad qara'atu waladi, ya ce na karanta game da ɗana Sadruddin, fi ma yuqaddimuhu, na abin da ya gabatar, min qissati Ammar ibn Yasir, na qissar Ammar ibn Yasir, aw qissati al-islam, ko qissar musulunci, fi hadha kitab, a wannan littafi. Wa qara'atuhu mi'at al-marrat, na karanta littafin nan sau ɗaruruwa, ba sau ɗaya ba. Qabla zalika, ba wannan lokaci. Yace wa man marasa katiban, duk wanda ya saba hulɗa da marubuci, wa karrara qira'atahu, ya maimaita karanta littafin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wa waqafa min hubbihi, to lalle sannan ya ga irin yadda mutumin nan yake son littafin, ko ya ga mai littafin yadda ya dace a so shi, wal ijabu bihi, yake samun abun mamaki game da shi, inda haddin, zuwa wani iyakaci. Yace fa inni ashhadu, shi Abdul Hussein ya ce hakika ne na shaida, annani, cewa ni, marastu Sadruddin, na bibi, na dace da wannan Sadruddin, wa karrantu qira'atahu, na karanta wannan littafi ba su ba sau biya, walam yaqif hubbi lahu, ya ce so na bai tsaya ba kawai, wa ijabi bi, da kuma ganin cewa ya burge ni, ya tsaya a wani haddi, abin ya tsallake haddi, ba shi da iyaka. Yace bal kuntu bi tiradin ajiduhu namiyan sa'idan, ya ce ba sado ba sauyi ba, ina ganin sa mangaru ne masu faɗuwa, masu girmama, Yana ɗaukaka zuwa sama wanda babu tsayawa. Kullu satrin minhu, duk wani layi a cikin littafin nan nasa, yaftahu alayya hubban jadidan, ina buɗe mu wani so sabo. Wa ya'khudhuni, sanan ya ɗauke ni, minhu, gare shi, bi ijabin jadidin shadid, da sake wato fadawa cikin mamaki mai ban mamaki sabo mai tsanani da irin fasahar da Allah ya bashi yadda ya zagi sahabbai. Subhanallah, haka yake ne. Bima yunshi'u min afaqin, na daga abin da yake budewa na daga fuskoki wanda ba shi da ƙarshe, wa yuladu min afkar, wanda yake riga mutane irin rubutu irin wannan da bayyana ra'ayi. Yace fal hubbu, kaga so, wal ijab, da kuma mutum ya burge ka da abin da aikata aiki, mutabadilani bainal ibni wa abi, soyayya ce da burgewa ake canzawa tsakanin uba da ɗa. Uba yana son ɗansa, kuma uba yana son ɗansa, kuma ɗansa na burge shi. Shi ma ɗan yana son babansa, babansa yana burge shi. Shikenan an exchange. Maji malam ya ce fa min haqqina, ya ce cikin hakkinmu, in ji malam Sibai, an na'zura Sadr, mi wa wannan bawan Allah Sadr uzuri, idza ghadiba hina yuhajam ras. Idza ghadiba, in ya fushi lokacin da muke kai hari game da kansa, wanda yake kafa hujja da shi, muka yi masa hari, to dole fa in ya fushi mu bashi uzuri. Amma ishadatuhu, amma kafa shaidarsa bi ilmi Abi Rayya, ce Abu Rayya mai ilimi ne, ragama iftidahi jahli, bacin mun bayyana, mun tona masa asiri, mun bayyana jahilcinsa, wanke shafi ƙarfi, mun bayyana ƙaryarsa, ya ce fala yakhlu baina an yakuna min al-jahilin. To lalle wannan mutum shi ma ba zai gushe ba, ba zai kasa shiga cikin jahilai ba. An mutahamilina, ko mutanen da suke ɗaukan hukunci, suke jefa mutane da faɗa ko da zagi. Yace wa qatala Allahu al-asabiyya, ya ce Allah ya tsine wa ta'assubanci, al-madhhabiyya, ta madhhabanci, al-haqida, wacce take mai hikidu, allati radiyat bi shatmi qaumiha, wanda ta yadda sau da wannan ta'assubancin da kuma mazhabiyya din da hasada, suka yadda a dinga zagin mutanen su na farko, kama radiyat fil madi, kama ta yadda a tintini, an takuna lil kawarith, an takuna bil kawarith allati nazalat bihim min ash-shamitin, wanda suka yadda da irin bala'in da ya sako a kansu na daga abokan gaban su wanda suke musu dariya. Wato Allah ya tsine mutanen da za su zama suna farin ciki ko sun buɗe ƙofa a ɗauki wuka a burma musu, ko abokan gaba sai dariya, ko sai abin da za a ce kun kashe kanku da kanku, duk ba su damu ba. Yace Allah ya tsine irin wannan mutane marasa kishi. Wa akhiran, magana ta ƙarshe, fala nadri, ya ce ban sani ba, ayul batalain, wanne daga cikin wayannan jaruman, da baban ko dan Abu Rayya ko wanda ya buga wannan littafi, naghbitu, waye za mu masa hasada mai kyau? Akwai hasada mai kyau, akwai hasada mara kyau. To waye za mu masa hasada mai kyau? Anahsudu Sadr, ya ce Sadr za mu yi hasada mai kyau, ala ihtida'ihi ila hadha al-kanz ath-thamin, saboda Allah ya shirar da shi zuwa ga wannan taska ath-thamin mai tsada, wal ilm al-ghazir, da ilmi mai yawa, fi Abu Rayya, da gane Abu Rayya har ya ɗauki littafin zai sake bugawa. Am nahsudu, ko za mu hasada ne ga mujaddidil Islam, wanda ya jaddada musulunci, Abu Rayya kenan, fil qarn al-20, a ƙarni na 20, ala annahu wajada akhiran fi Sadri, cewa shi kuma ya samu wani abin alkhairi a wajen Sadri wanda ya buga littafin sa, man yaqdiru ilmahu, wanda ke kaddara ilimin sa, wa ya'rif lahu fadlahu, ya san falalarsa, wa yatba'u lahu kitabu, har ya buga littafin sa. Malam ya ce ya cika da wannan aya: wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya kaucewa, ya gafala game da ambaton Ubangiji, karanta Alqur'ani, baya san Allah, baya san manzansa, baya san sahabbai, nuqayyid lahu shaytanan, to za mu karkato masa da shaytan, za mu sa shaytan ya wajensa, in ma shaytanin gaskiya ko aljanu ko ifritai, fa huwa lahu qarin, ya zama abokin tafiyarsa, la yufariquhu, ya zama companion ɗinsa, duk inda shiga suna tare, baya san Allah da manzansa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, kaga wa'annan shaydanu kullun aikin su ƙoƙari suke su toshe su gabarin hanya Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma su dace suna kan shari'a, ba sun ba kan shari'a suke. Wato Zukhruf aya ta 36 zuwa 37. Wannan shine ƙarshen wannan littafi da muka ce za mu ƙara shi a yau. A haƙuri, mun karanta cikin gaggawa, kowanne yana buƙatar lokaci. A nan za mu tsaya insha Allah. Kafin ba da dama a tambaya, sati mai zuwa za mu karanta Aqidar Tahawiyya a rana ɗin ta yau. Muna so mu buga littafin ne ko da shafi 50, Shafi 50 guda 10. To dan aka samu guda 10, shafi 50 guda 10, sai mu fara karanta. To za mu yi ƙoƙari a cikin sati ɗaya ko biyu insha Allah mu buga littafin insha Allah. Amma sati mai zuwa za mu ɗauki al-aqida at-tahawiyya, dan ita ma mai sauri mu gama da ta insha Allah. Dan tsana inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi.